Yanzu kawai in za ka yi siyasa, ka yi siyasa akan bisa yaƙinin abin da ka yarda da shi, ka yi ta ma akan menene me siyasan nan za ta samu ma na ci gaba akan kanka da kuma mutanen da suke kewaye da kai da 'ya'yanka da iyalinka, kafin kuma ka ce al'umma. Saboda su ma manyan 'yan siyasan su ma haka suke, ba wanda wai zai ce zai siyasa farkon wanda zai amfana na nesa da shi, na kusa da shi ne ake fara ganin sun amfana. Kuma mafi akasarin su ma iya cycle ɗin family and friends ɗinsu, idan suka gama amfana ba ma sa tuna su matasan da suka yi musu gwagwarmaya.
So yanayin yadda su masu
A yanzu haka aiki ma'aikaci ne.
Lokacin ba na mantawa yana ɗaya.
Mu muna son ƙasanmu, a zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Za ga duk wanda yana zagi ko yana cin mutunci a kafafen sada zumunta.
Sunana Mubarak Musa Abdulhamid, wanda aka fi sani da Ustazu Mubarak. An haife ni a Kano, Hotoro. Na yi makarantar primary da secondary school duk a Kano. Sannan na tafi makarantar gaba da secondary school a Kano State Polytechnic. Na yi courses guda biyu. Ɗaya na karanta mass communication, wato na yi diploma akan harkan aikin jarida. Sannan kuma na yi again diploma akan computer and information technology. To kuma daga nan sai aka shiga gwagwarmayar rayuwa da faɗi tashin siyasa, gwagwarmayar ƙungiyoyi da kuma abin da ya danganci harkokin kuma nema. Ka san shi ne wannan, in ka kama neman shi ne zai taimaka maka kuma ka je ka fuskanci waɗancan abubuwa.
To ya batun iyali?
Wannan shi ne a taƙaice. Ina da iyali, ina da mata ɗaya da yarinya guda ɗaya.
Na. To an san ka a fage na gwagwarmaya ta dandalin sada zumunta na Facebook, ya aka yi aka soma?
To, ina ga na tsinci kaina a duniyar Facebook ne a shekaran 2012 zuwa 2013. Tun a lokacin ma dai ba a san menene Facebook ɗin ba. Wani lokacin cafe ma ake zuwa. Ina ga a ƙasa da sati guda na buɗe account kusan guda shida. In na je cafe sai na buɗe sabo, in na buɗe account to gobe wanda zan zo da shi in zan koma to wani sabo zan buɗe. Saboda ba a san me, ban san menene ma a lokacin abin da nake yi ba. So kuma a hankali a hankali har dai aka zo ga wannan lokaci ana kan gwagwarmaya.
Me da me kake wallafawa a naka Facebook?
To abubuwan dai da ake wallafa ya danganci harkoki ne na siyasa, harkoki ne kuma abin da ya danganci nishaɗantarwa, da kuma wasu lokuta akan tallata abubuwan da ake yi na sana'a kenan, da kuma barkwanci wanda yana daga cikin nishaɗantarwa, sai kuma siyasa haka da na ɗan fi ba da ƙarfi a kanta fiye da komai.
A shekara ta 2019 an ga yadda kuka yi wani gangami a matsayin ku na magoya bayan Baba Buhari. In zan iya tunawa akwai wani suna ma da ake kiranka, wataƙila mabiyanka sun manta da wannan. Wai me ya faru? Kuma daga baya ma an ce kun zo kuna kokawa cewa ku kun yi Baba Buhari amma ba a waiwaye ku ba.
Eh, gaskiya ai abubuwan da ya faru a shekarar 2019, ko na ce zuwa daga 2015, wani al'amari ne da kusan duk arewacin Najeriya wanda ma bai fara siyasa ba a 2015 ya shige ta dalilin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, bisa yaƙini da kyautata mashi zato da aka yi a lokacin. Kusan da yawa ba ma 'yan siyasa ba ne, ni ma kusan duk da dai mun yi siyasa tun a gidan Malam Shekarau, tun zuwan Kwankwaso ma dai na farko ba a cikinta sosai, to amma zuwan Malam Shekarau sai ya kasance an shiga siyasa, amma dai an tsunduma a cikin siyasa ne, musamman matasa waɗanda suke age ɗina. Za ka ga Buhari shi dai kusan ya ja matasa da yawa har suka kasance sun ƙulla aƙidar siyasa, sun ɗauke ta, wasu sun ɗauke ta ma die hard, wasu suka ɗauke ta mutu, me ake cewa, a mutu ko a yi rai, wanda har in kana ɓangaren Buhari wani yana ɓangaren da yake a lokacin kasan Buhari ya yi takara da Jonathan, to akan kafirta ma wanda duk da dai mu ba ma cikin waɗanda suke kafirtawa, amma dai gaskiya Buhari dai ya sa mun shiga siyasa bisa yaƙinin cewa kamar za a kawo wani gyara. So kuma A 2015 abubuwa da yawa har zuwa 2019 aka yi ta bashi uzuri, muka yi ta bashi uzuri, mu ma muka ta ɗan sako wasu ƙarairayi wanda ba mu sani ba, wasu kuma hadiman shi sukan turo mana, amma ya danganta da abin da hadimi, in aka ce hadimi shugaban ƙasa, wani lokacin mai magana da yawun shi ne ta ɓangaren new media, wani electronics media ne ma, su za su rinka in ka ga magana daga bakin su ta fito sai ka yi tunanin gaskiya ce. Su har daga ministocin shi da dai wasu mutane dai wanda su ma wataƙil miyarsu suka rinka gyarawa media a lokacin. Mu kuma da yake gaskiya, kamar yadda na faɗa ma da farko, da aƙida son kawo canjin muka shige ta, so sai ya kasance ma kuɗinmu muka zuba da lokacinmu da dukkan abin da dai muke ganin za mu iya, kusan shi muka zuba da fatan kuma za a samu abin da ake so. To sai ya kasance ashe wasu kamar sun taka bayanmu ne ko kuma an yi amfani da mu ne don su gyara miyar su, sun yi amfani da soyayyen da muke mishi, suka rinka using da mu, su suka cimma abin da suke yi don shi ba don gyaran al'umma ba. Mu kuma daga ƙarshe suka watsar da mu a gefe. Duk da kamar yadda ka tambaya a 2019 muna daga cikin dai, saboda kaso 30 cikin 100 na masoyan shi sun zube a 20 daga 2015 zuwa 2019. To a 2019 again mun daɗa yaƙini, mun daɗa sa rai cewa wataƙil wancan uzuri da muka yi mishi na shekara 2, tunda shekara biyun farko da ya hau ana ta mishi uzurin rashin lafiya, rashin lafiya, to biyu sai ake tunanin lokaci bai ishe shi ya tafiyar da al'amuran da suka gabata da suka kamata ba. So a 2019 sai kuma muka fi ma ba da ƙaimi saboda wasu daga cikin masoyan nashi sun sauka, sai mu muka zo muka yi taking over.
Amma an ce ai kuma kun ci riba, domin ko banza an gan ku cikin AC a ɗakin tattara sakamako na jam'iyyar APC ta Kano.
To mu wace riba?
Sannan an gan ku da riguna a Abuja a wannan lokacin.
An ci riba da mu. Kaga, sorry to say, akwai ministoci da aka yi guda biyu a lokacin tenuwan shi ta biyu kenan daga Kano, ministan tsaro da ministan gona. A lokacin akwai interior minister wanda kusan shi ya jagoranci zaman wani situation room da aka kula da ɗakin kamar kula da sakamakon zaɓe na president, na shugaban ƙasa. So shi ministan gona ina ga shi aka bawa chairman. Dan a lokacin ba ma wanda ya san shi ministan tsaro shi ma zai kasance daga cikin ministoci. Da su ina ga muka rinka zama a ofishin yaƙin shugaban ƙasa da ke nan Hotoro Kwanan Magi tun daga safe, sai da muka yi sati 3 a kulle, tun kafin zaɓe da sati 2 har aka zo da bayan zaɓe da sati 1. Ba abin da ake kuma sai aiki, wanda abinci kawai zaka ci sai a baka abin da bai, tunda ka sa a ranka zaka yi abin ne da yaƙini, ba dama don a baka komai ba, amma dai kana tunanin watakil idan roman demokuraɗiyya ya zo za a sharɓa. To ikon Allah, immediately after zaɓen sai muka ga shi ministan gona an bashi ministan gona na nona kenan, sai shi Magashi aka bashi tsaro. So mun kai samu kamar wani confident, watakil wasu ma daga kusa da mu za su amfana ba mu ba. To unfortunately kuma sai abubuwa dai suka zo, watakil masu riga da starch da sauran abubuwa dai. Kuma ikon Allah dai a ƙarshe duk gara-gara ma ɗaya ministan tsaron, amma na gona kaga bai gama lafiya ba saboda ya zalunce mu gaskiya.
To amma kai yanzu ka sauka a mota Baba Buhari ko har yanzu kana ciki?
A tun yaushe, tun yaushe. A gaskiya dai duk ire-ire na wanda zaka ga ya ce wai bai sauka daga motar Buhari ba, tunda to dama me aka yi ma, ai ba su suke da me zan ce, ba su suke da haƙƙi a kanka ba, kai kake da haƙƙi a kansu. Amma har yanzu ni na yadda Buhari shi a kan kansa fa ba ɓarawo ba ne, na yadda. So amma kuma aka ce wai abokin ɓarawo ba ɓarawo ba ne, amma dai ban kira ka ɓarawo ba Buhari.
Ka a ce wai ba cinya ba kafa baya.
A'a, da yawa da yawa daga cikin cabinet ɗin shi sun yi amfani da sunan shi sun azurta kansu, sun azurta kansu. So amma shi an yi laifi da yawan wanda ya kamata a ce ya tsawatar, ko kuma shi yana da wani hali ne na idan ya baka abu, tunda ministocinsa kusan guda uku, duk da ɗaya yana kai, Lai Muhammad ya fito ya faɗa tun kafin a gama gwamnati, yake cewa ba Lai Muhammad ba kai, na Lagos ɗin nan, Ministan Lagos, ina ga na manta sunan shi, ayyuka da gidaje, Fashola, Babatunde Fashola. Tun ana gwamnatin ya fito ya faɗi gaskiya cewa shi Buhari in ya baka aiki baya bibiyan ka. So kuma daga baya waɗansu suka zo suka rinka faɗa, har aka zo kan maganar da Rarara yayi, wanda gaskiya ya faɗa, kowa ya san gaskiya ya faɗa, sai dai ya ƙi Allah.
Amma ku me alaƙar ku da gwagwarmayar gidan Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu?
Eh, Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu mutum ne aminin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kuma a dalilin gwagwarmayar Buhari shi Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu ya gan mu, aka gabatar mana da shi, aka gabatar da kanmu a gare shi, ya ja mu tamkar 'ya'yansa, kuma na kasance ɗaya daga cikin masu lura da midiya ɗinsa, wanda a ƙarƙashin haka dalilinsa mun je gurare da dama kusa da Buhari, wanda bayan akwai lokacin ma da ina ga na raka shi babban birnin tarayya Abuja, wanda akwai lokacin da shi da kansa ya je sun gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kusan ni na rubuta blueprint da duk abubuwan da ya kamata yake ganin za a kawo gyara, ina daga cikin waɗanda, ko na ce ni ne ma na rubuta, ya je kuma ya gabatarwa da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya ba shi namba shi saboda su rinka communicating shi da shi. Amma dai daga ƙarshe shi ma sai yake cewa kabal sun kafta mai sara aka sun hana shi ma ganawa da Buhari a ƙarshe har yanzu kuma.
Wani shawara za ka ba wa matasa masu tasowa musamman a fage na siyasa? Ga shi dai ku alamu na cewa an yi muku tawaye.
Eh, gaskiya shawaran da zan ba wa matasa a harkokin siyasa yanzu fa, da matasan da suka taka doron siyasa suka zama wani abu, da matasan da ake cikinta suke cewa dan aƙida suke, da kuma matasa wanda suke 'yan ba ruwanmu. Duk matashin yanzu da zai zo ya ce ma yana siyasa irin ta Najeriya, wai ya ruɗe ka cewa aƙida yake, ka zo ka tallafa mishi ku yi tsakani da Allah, ƙarya yake. Babu wanda yake siyasa, duk wanda yake siyasa da manufar shi, ba wai ko da a ce ya fito yana cewa eh manufarsa ta al'umma ce, watakil a baki zai ta faɗa muku, amma a ƙarƙashin zuciyar shi da manufan da yake, kuma manufan nan ƙarshen aka in ta yi cycle za ka ga ta zo a kan kansa yake neman wa mafita kafin mafitar al'umma. To kowane matashi ya san ya zai shiga siyasa. Sannan kuma mafi akasari matasa ana amfani da sunan matasa, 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 ana ƙaryar kishin matasa, ƙaryar ƙwato 'yancin matasa, ƙaryar, to duk gaskiya ba gaskiya ba ne. Yanzu kawai in za ka yi siyasa, ka yi siyasa akan bisa yaƙinin abin da ka yarda da shi, ka yi ta ma akan menene me siyasan nan za ta samu ma na ci gaba akan kanka da kuma mutanen da suke kewaye da kai da 'ya'yanka da iyalinka, kafin kuma ka ce al'umma. Saboda su ma manyan 'yan siyasa su ma haka suke, ba wanda wai zai ce zai siyasa farkon wanda zai amfana na nesa da shi, na kusa da shi ne ake fara ganin sun amfana. Kuma mafi akasarin su ma iya cycle ɗin family and friends ɗinsu, idan suka gama amfana ba ma sa tuna su matasan da suka yi musu gwagwarmaya. Musamman kuma siyasa yanzu ta matasa yanzu da in aka taka doron bayan matasan aka cimma nasara, ba wanda ake kallo kuma ɗan iska irin shi matashin. Saboda haka gaskiya matashi ya lura da kansa, ya san shi ko wane ne. Sannan duk wani wanda zai zo yana ruɗansa cewa kishinsa yake, kawai ya kalle shi dai ya ji shi, amma dai ya kalle shi da ya fahimci maganarsa da kunnen basira. Mafi akasari gaskiya ƙarya ne.